شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Duk inda mutane suka taru, to akan samu mutane kashi-kashi daban-daban, ko waɗanne jama'a da irin tasu ɗabi'a. To kuma taron su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi makaranta ce ta har abada, kuma ta duk duniya ga baki ɗaya, kuma tun daga lokacin har tashin kiyama. Da haka sai aka tattara kowane irin nau'in mutane a nan mujtama na Madina, saboda a ga yadda ya kamata a yi mu'amala da su idan suka taru inda ba nan wurin ba. Shi yasa Allah ya ce wa lakum fi rasulillahi iswatun hasana, kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Ga wanda ya zo yana ƙaunar samun tsira da rahama ga Allah subhanahu wataala, yana fata ya tsira lahira, kuma yana zikirin Allah da yawa, dole ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To koyin da ake so yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai wurin sallah da azumi da zakka da hajji ba, a cikin dukkan rayuwarku ya kamata ko ya wajaba a ce mutum na koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga cikin sahabbai ne aka samu ula'ika hum khairul bariyati, wanda yake su ne fiyayyen halitta ga baki ɗaya. Tun da ake ga tarihi har a gama zaman da ake na mutane na duniya, ba za a samu taron mutane da suka inganci da kirkin sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Cikinsu ne aka samu irin Sayyidina Abubakar, shi kaɗai guda. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, da za a auna imanin Abubakar da imanin dukkan al'umma ga baki ɗaya, imanin Abubakar zai rinjaye imanin dukkan al'ummar musulmi tun farko har ƙarshe. Shi da kenan Abubakar yana ganin kamar Umar ya hi shi girma wurin Allah, Sun zo za su shiga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ja ya ce Abubakar bismillah. Abubakar ya ce ina da shiga gabanka, kai da Allah ya martaba kaza, ya ba martaba kaza, ya ba martaba kaza, kai dai shiga mutum ban shiga gabanka Umar. Ya ce Abubakar ai kai ma ba kyalle ba, Allah ya maka martaba kaza, ya maka martaba kaza, ya maka martaba kaza, da haka nan ban shiga gaban ka. Ya ce kai ma ai kai ma kana da martaba kaza da kaza da kaza, to ai kai ma kana da martaba kaza da kaza da kaza. Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka je bakin gida ka saurara ka ji wani abu mai faranta ciki da Abubakar da Umar suna jayayya da kuma bitar darajojin da Allah ya yi kowa cikinsu. Manzo Allah ta so ya ce Jibril ya ce in zo in ji abin da kuka yi. Suka ce ai ka ji kaza kaza kaza. Ce eh ai Umar da za a dinga lissafa darajojinka tun daga yanzu har gobe to ba a kai ƙarshen darajojin da Allah ya maka. Amma duk an gama tattara darajar ka gabaki ɗaya to sai a ce ɗaya anta hasanatun min hasanati Abubakar. Sahabbai su da zaka zo kai batun zuci a sauko da aya ga abin da wane ya ce. Cikin dare ka je kai kulumbotonka da iyali da asuba manzo Allah ya ce wane Allah ya ce a gaya maka ya ji daɗin abin da kai ya gode maka. To kuma cikin wannan mujtama ne aka samu irin ɗan Ubayyu wanda yake koyaushe duk kici-kici ne na ya ɓata shirin manzon Allah ne sallallahu alaihi ya ga ya halaka manzon Allah ya halaka dukkan sahabbai. To da haka komi akwai mahaukata in akwai hauka ciki, akwai kuma masu wauta ta ƙinƙari. Akwai wani cikin sahabbai wanda kullum zai ta yi, ko in ce da yawa zai je ya shawo giya ya zo a mai haddi, kuma gobe ya koma shawo a butai, kuma ya zo kuma a mai haddi, kuma jibi ya shawo a butai. Rana wani ce kai Allah da ya la'ane ka, in baka kunya Allah ba ka kunya manzo Allah. Manzo Allah ce kakka koma la'ana ce, fa innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana son Allah yana son manzo Allah. Shan giya ta daban, imani ne da kakka koma zagi ne, mumini ne. Cikin sahabbai aka samu wanda in ya ga abun sha'awa abinci ko na abu sai ya je ya sau ya ce ka cimma masallaci ka ashi kuɗinka, kuma bai da ko kwabo, sai ya zo ya ce ya Rasulullahi ga hadiya, sai ya kawo abu a rarraba a canye, sai ya ja ya zama dai ya kuma sha toka. To dan dama ya ce a zo a sa, to da mutum ya zo an san kuɗi, ya Rasulullahi abinda an ka ci ɗazu wallahi ban biya shi ba, a kawo kuɗi a biya shi. Wanda ya kai haka ya ce to ya Rasulullahi na ga ya kamata a ce ka ci irin wannan abu, kuma wallahi ban da kuɗi sai maka. Bayan sai a samu wani in baka da kuɗi wani ya biya Rasulullahi, a yi dariya a biya. Haka ake, haka ake, haka ake. Sannan kuma ga su wanda yake suke ƙoƙarin su wulakanta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Aisha. Nan wa cikin su ne an kai wata guda ana gumurzun kasafin da an kawo matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka duk inda ake akwai shugabanni zababbin Allah, akwai karnukan halara minahikan Allah ta'ala wanda yake su daɗi ne ga halarar, saboda gona in ba taki ai ba ta abun kirki, shi ko taki ba kashi ba ne. To kowace halara akwai kashin halara wanda yake la'ananni ne ga Allah saboda minahikan Allah ta'ala ne, amma kuma zaman su arziki ne ga ita halar, dan suna da amfani kamar yadda taki ka amfani ga gona. To su ma zaman su karnukan halara ne, suna da amfani. To amma kai ko kai ƙoƙari kakka zama cikin karnukan halara. Yanzu shi dan Ubayyu muna ta faɗi ne, to amfani ne faɗi ne da an ce dan Ubayyu sai an ce Allah ya la'anai, kamar shedan. Sallah ma sai ka ce a'udhu billahi minash shaitani, sai ka amar shedan, amma la'ana ce gare shi. To haka nan Allah ya kawo mu da sahabbai dan mu yi koyi da su, abun da suka yi na kware kai kai, wanda ka ji wasu sun yi cikin su an ce ba kyau ko Allah ne su kakkai. An zo ana cikin zaune cikin Madina, musulunci yana son ya shi da daula, abu ya fara kankaba, amma ga minahikai, ga Yahudawa, Ga masu raunin imani, shi ba munafiki ba, shi ba mumini na ƙwarai ba, amma Allah ya san zai zo ya bi shanun sarki. In ya zo an zo da wani tsogumi ko an zo da wani kissa ko wani munahici da shi za a yi, amma kuma sai ya ta yi a kan makallahu wallahi kaji kaji. In kuma an ka kurbatsai a ni wallahi ko can ba ruwana, ai wallahi su wane ne. To duk su ne nan, ashe ko cikin Madina akwai su. Shine Allah ya ce la, kamar Allah ce wallahi munafikai cikin ku da masu ciwon zuciya da masu kurmato, wallahi ko su bari ko in tona masu asiri, in cinna ka gare su, in sa kuma duk a kore su Madina, ba su koma zama tare da kai sai lokaci kaɗan. Allah ce tsinannin banza dohi, Allah da ya la'ane su, ce tsinannin banza dohi. Duk inda aka gansu a kama su a kashe su mugun kashi. Allah ce dama da ɗaya haka nake ni Allah, ban son zama da munafikai da masu raunin zuciya da 'yan kwarmato, 'yan cince, 'yan kunji-kunji, to ko su bari ko in kore su Madina, in ji Allah. Ya ce tsinannin banza dohi. To ko ina aka taru akwai irin waɗannan. Kai ko sai kai ƙoƙari kakka zama cikin munafikai, kakka zama cikin masu ciwon zuciya, kakka zama 'yan kwarmato, 'yan kunji-kunji, 'yan yawo da cince, kakka zama cikinsu. In ka zama cikinsu, Allah ya ce mal'uni na tsinanni la'ananni. Duk inda aka gansu a kama su a kashe. To ko ba a kashe ka ba, kowa san kai mutumin banza ne, karen halara kake. To me amfani wannan abu da ka zo an san cewa da munafiki ne, wani ɗan iska ne, wani ɗan kaza ne, me aka yi da kai? Sannan kuma ka lura har ka gama rayuwarka ba ka zama komi tun nan duniya, balle a te lahira. To samu kai ne ana lissahin zawo Shehu Balarabe, ga shehi zanne, baka ko ganin taron, ka zo kana ina yake ta sam, baka ko ganin Shehu Balarabe, balle Shehu Ibrahim, balle haga manzon Allah sallallahu, ina za ka gansu? To da haka Allah ya kace la illam yantahil munafiquna, wallahi in munafiqai ba su ban munahicin su ba, walladina fi qulubihim maradun, da masu ciwon zuciya suna zina da sabon Allah, wal murjifuna fil Madinati, da masu kwarmato da yan kunji kunji, yan yawo da cince cikin muminai. Kawai sai a zo a ce muku aiko mun samu labarin su wani maƙiyanku na wuri kaza suna nan sun shirya yaƙi, za a kawo yaƙi, su tada hankalin mutane kuma kan ƙarya. In an mace mutum ya ce a'a shi ai shi ma ji yayi, ko ko a'a ai suwa sun ka gaya mishi, to missa ba a gaya ma wani ba. Sannan kai da kai ji missa baka tsaya kai magani ba, sai ka dunga yaɗa jita-jita. Da ka zo ka faɗi magana sai a ce ai ina tsammanin wane ma kaza ya ce, sai a kama yawo da wannan. Can sai a ce da ina zaton kaza, ai wane kaza ne. Sai wani ya ƙara goma ya ce ga abun da wane ya ce, ga abun da wane ya. Allah ya ce to wallahi ko su bari ko wallahi in kore su, in hidda su daga cikin Madina. Ya ce tsinannin banza doyi. Duk inda aka gansu a kama su a kashe, mugun kashi. Ya ce in ba su bari ba, lanuguriyannaka bihim, wallahi za mu sallada ka a kansu, suma la yujarunaka fiha, sannan ba za su koma makwataka da kai a cikin Madina ba illa qalila, sai lokaci kaɗan, suma yukhraju, sannan a kore su a fidda su. Mal'uni na tsinanni, aina ma su kibu, duk inda an ka same su, ukhzu, a kama su, wa qutilu, a kakkashe su, takatilan, kashewa mai muni. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa lan tajid li sunnatillahi tabdila. Tsami tsinanni munafikai cikin mutane a kore su a kakkashe su, sunnatullahi sannallahu zalika, Allah ya sunnanta haka, shi a hukunci shi ya kamata. To kuma ko ba a wai ba a kashe su a kore su ba, shi kasashi ne ga Allah. Ai an yi lokacin da malamin sara ya ce wane wane na shahe cikin littafin Ahlu Sa'adati, sai wa kuma wane wane na shahe cikin malamin sara wasa ne. Akwai manzo Allah ya ce akwai mutumin da yake ba ma a damu da shi ba, duk inda ya ce kora ta za a yi da kura da komi, amma in yi ma Allah rantsuwa to Allah bai kunyata shi. Law aka sama ala Allah la abarrahu, in ya ce wallahi sai an yi kaza to wallahi ko yi Allah zai yi. Malamin sara ce na shahe ka cikin diwanu ahli sa'adati kuma ya zama banza, bai yiwa. To ko kana ganin a ba ina samun kuɗi ba, to kuɗi dan kuɗi aka zuwa zawiya, zawiya kuɗi sana'a aka yi zawiya.
Ai ina da kaza. To dan wannan aka zuwa zawiya? Ana zuwa zawiya dan neman yarda Allah. Duk abun da ka samu in kana cikin hushin Allah, wallahi ba ruwan Allah da kai, kuma ba ka burge kowa, saboda duk abun da zaka samu ba yarda Allah ba, akwai ta wani wuri. Ka baro ka zo zawiya, ka zanna gindin Shehu Balarabe saboda tsammani da kyauta zaton cewa za ka samu yadda Allah. To in ba ita ka samu ba, wallahi ka yi hasarar rayuwa. Allah ya kiyaye mu. Ya ce haka al'ada Allah take cikin dukkan waɗanda sun ka shuɗe gabaninku na al'ummomi. Ya ce walan tajida tabdila li sunnatillah, kuma har abada ba ka samun canji ga al'ada Allah. Ku lura ko nan cikin mu munafikai akwai su, sun san kansu. Ku lura gaba suka ci ko baya suka ci? Ku lura gaba aka ci. To kuma abun bahoshi, ka zo wuri na ka ɓaci uban da ya haife ka, ya za ya niyan amince maka? Da haka su masu duniya in suka tura ku, wallahi ba su amince muku. Duk wanda ya zo zagi uba ne, to kai ka san ɗan banza ne, ba kowa ba ne ya zagi uba ne balle ka. To malamin ka mene ne? Malamin ka ya yi ubanka gare ka. Babanka mahaihinka ya gwada maka duniya, ya kawo ka yami, amma malamin ka shehinka Allah ya gwada maka. To in ka je kana kulla mai sharri, kana minaci, kanka zai dawo har abada wallahi. Allah ya shirya mu. Yace har abada ba ka samun canji ga al'ada Allah subhanahu wataala. Ya yasaluka nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Mun shiga kuma wani fanni daban. Yasaluka nasu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka suna ta tambayar ka anis sa'ati, magana tashin kiyama, mata takunu, wai yaushe za ta kasance? Mun daɗe muna ji kaka da kakanni ana tashin kiyama, tashin kiyama, to yaushe za a yinta? Kamar su ce mun daɗe ba mu ganta ba, mun gaji da ji. Kul ce masa inna ma ilmuha, ai sanin tashin kiyama lokacinta inda la wurin Allah kawai yake. Allah ɗaya ya san sanda za a tashin kiyama. Wa ma yudrika anta la ta'lama, wa ya sanar da kai, kai baka san sanda za a tashin kiyama ba. To wa ya sanar da kai la'alla sa'ata, kila ma tashin kiyama ta kunu za ta zamo ƙariban nan kusa kusa da ka mutu, ai an tashin kiyama gare ka. To kuma kowa ya ta cewa na iya mutuwa yanzu ba sai an jaba, kuma an sha mutuwa ban mamaki tare da shi, kuma shi ma tana faruwa gare shi haka. To kuma tashin kiyama ba sai yawan tattali ba, harkar gada aka yi haka da aka yi haka ake za a yi tashin kiyama. Wani ya sa hannu ya ɗauko loma bai kai hannu ba, a busa ƙaho. Wani ya ɗauko bata kai bakin shi ba, a busa ƙaho. Wani ya ce nawa ba a faɗa mishi ba, a busa ƙaho. Wani ya ce na taya kaza ba a bashi amsa ba, abu shi kenan. Kuma an koma magana tashin kiyama haka an gama da duniya kwata-kwata. Ba wai sai Allah ya gayyar nukiliya ba ko wani abu, a'a, kawai kun fa ya kunni. Yace suna ta rawar jikin tambaya cewa sun gaji da ji, wa ya sanar da kai kila ma tashin kiyama nan kusa kusa za a yi shi. Kullama ja fil qur'ani, ko yaushe kaga cewa an ce wa ma adaraka, akwai wa ma adaraka kamar ma adaraka ma lailatul qadari, nan kuma ya ce wa ma yudrika. To me bambancin ma yudrika da ma adaraka? Shine shi zai muka bayani, wato tafsiri lugawi kenan. Wa ma adaraka, ko yaushe ka ji an ce wa ma adaraka cikin alqur'ani, faqad allamahu Allahu ba'da zalika, bayan kaɗan Allah zai sanar da manzo Allah abun nan. Kaga ma adaraka ma lailatul qadr ce, lailatul qadr khairu min alf shahr. An ce wa ma adaraka, an da an faɗa mishi menene wannan abu. Wa kullama jaa fil qur'ani wa ma yudrika, da duk aka kawo wa ma yudrika cikin qur'ani, ma allamahu, bai sanar da manzo Allah abun da wannan abu yake ciki ba. Wato bambancin ma adaraka daga ba za a sanar da shi, wa ma yudrika ba za a sanar da shi ba. Haka Allah ya ban maganar lokacin tashin kiyama cikin gaibi gare shi, ba wanda ya gaya ma, ba wanda ya sanar da shi, dan ka zamo cikin shiri a koda yaushe ta zo maka, to lafiya lau ba ka zulumi. Tunda ko ka ce a jira ka shirya, ai ba a jira. An ce wani sarki zai ta kilisa ta ƙasaita, ya ce a kawo mai cikin dabbobi dawaki wanda ya isa, ko wanda aka kawo ce bai yi ba, shirin da aka yi bai yi ba, da kyar ya ce to wannan na yi. To hayan da aka kawo mai ko wani aka kawo ce bai yi ba, da kyar ya ce to wannan suna yi. Ya yi hitar ƙasaita kaɗe-kaɗe da bushe-bushe.
Ana ciki sai wani ya zo ga kunne ne, bai sai da an kai an ka bashi ya kawo gare mutum na mala'ika ne bayyana kawai da suran mutum. Sai ce mishi, magana da ka son yi da kai, yoshi irin wannan fitar za ka zo ka ce kana son magana da ni? Ka jira mana sai abun nan. Ta ai ba magana jira ba ce. To ka jira sai na sauka. Ka ce a'a, ka jira. Ce kai ni fa azra'ilu ne, ni ba ran kaza. To ya ce eh, ya ce ni ba ran kaza ni yanzu. Ya ce to a bari sai na yi da kaiwa. A ya ce a'a, yanzu zan ɗibi ranka. Sai ya ruɗe nan take ya an shirya ne ta ya tai. To an ce kuma ya gamu da wani bawan Allah, sai ya ce mishi, ni azra'ilu ne, Allah ya ƙone ga ɗiban ranka. Ya ce alhamdulillah, sai yau buƙatar ka tafiya, yau zan gamu da Annabi Muhammadu sallallahu don Allah. Ya maza, ya maza, don Allah, tuntunin mutuwa da ka jira. Ya ce a'a, ai da ɗan kingi, ka je gida ki mutsa. Ce kimce nake wallahi. A'a, ka je gida. Ya ce wallahi don Allah a shirya na, don Allah. To shine ake so ya zama da'iman kana shirye da Allah. Kuma in ka duba an tsara ma haka, da ka tashi bacci me za kai? Sallah asuba za kai. Tsakar rana za ka zo kai azo, kai la'asar, rana na faɗuwa ka zo kai magariba, in za a kwanta kwana kai isha'i. Da ka tashi sallah za kai, an shirya maka da ba za ka manta da Allah ba. To wanda bai mance da Allah ba zai so saduwa da Allah saboda ɗimbin ni'imar da Allah ta mai shi mumini. Me ka kai duniya? Gidan bakin ciki, gidan takaici, gidan wahala, in dai ka san aljanna kai, to in baka mance da Allah ba, kullun cikin shirin zuwa da wurin Allah yake. Cewa ma yudrika la Allah sa'ata takunu qariba, ba wanda an ka sanar sanda za ya tashin kiyama. To ba tashin kiyama, mutuwa ka kai, ka jira mutuwa ka kuma kai mata tanadi. Inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Inna Allah, Allah, la'ana al-kafirina, ya la'ani kafirai, ya nisanta su daga rahamashi, wa a'adda lahum, ya yi musu tattalin sa'iran, wuta mai tsananin horuwa. Khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Kuma sun shiga wuta, khalidina, madawama ne, fiha, cikin ta, abadan, har abada, la yajiduna waliyan, ba su samun wani masoyi wanda zai kare su ya kiyaye su, wala nasiran, ko mataimaki ya dafa anhum da zai tunkuɗe masu azaba Allah. Yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana adana Allah wa adana rasula. Yaushe za a sa su wuta su kafirai? Ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari, ran da aka jujjuya huskokinsu a cikin wuta, yaquluna, suna cewa ya laitana, kaico mu, kaico kanmu, ina ma dai ka ce a ɗanar laha, mun bi Allah da muna duniya, wa ɗanar rasula, ina ba dai ka ce mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu rabbana innana adana sadatana wa kubara'ana fadalluna sabila. Wa qalu, kuma suna cewa su mabiya suna cewa rabbana, ubangijin mu, in sun ga azaba kenan, inna mu adana sadatana, ai can duniya mun bi shugabanninmu, wa kubara'ana, manyanmu, fadalluna sabila, suka batar da mu daga barin biyan hanyar shari'a. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'nan kasira. Rabbana, ubangiji mai da za a yi su shugabannin nan namu da sun ka ja mu zuwa ga halaka, atihim dhi'fayn min al'azabi, ka ba su nunkin azaba, azaba duk da za ka yi muna, to Allah nunka ta biyu ka yi masu, dan su sun ka ja mu ga hanyar bata. Wal'anhum, Allah ka la'ane su, shine azibhum, Allah ka yi masu azaba la'anan kasiran, azaba mai girma. Allah ka la'ane su la'ana mai yawa fiye da tamu, in ji su. Su kuma su ce ina kunka, ina mun ka sa igiya mun ka ja ku, ko can ku batacci ne mun ka same ku, taron za ka zani. Sai a donga la'anar juna, yal'anu ba'dhum ba'da, manya su cine ma kanana, kanana su cine ma manya, kuma don cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la takunu ma'a nabiyikum, kada ku zamo tare da annabinku, kalladina azaw Musa, Kamar waɗanda suka cuci Annabi Musa bi qaulihim, da zancensu, ga ku tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ku zanna zaman cuta ce, kar ku yi haka nan. Masalan, ga misali, suna cewa ma yamna'uhu an yaktasila ma'ana illa annahu ado. Shi Annabi Musa mutum ne mai jin kunya, su kuma Banu Isra'il ba su da kunya, suna zuwa tsirara, suna wanka, suna kallon juna. Annabi Musa bai zama cikinsu, sai ya koma can gehe ya raɓe inda ba a gani ne, ya tuɓe kaya ne, ya wanka ne. Suka ce ai saboda kayan maza gare shi yasa bai iya shigowa cikinmu. Kanu yuduna Musa bi hadhihi idaya, suna cuta Annabi Musa da irin wannan cuta wanda suka yi mishi. Fa barra'ahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi mimma qalu, daga abun da suka faɗa. Wa kana wajihan, ya zamo zaja ya ma'abocin alhurma da girma inda Allahi, wurin Allah. Ya tube kayan ya dora akan dutse, ya je ya yi wanka, ko da ya gama ya doka sai dutse ya ƙara gaba, ya matsa sai dutse ya sheka da gudu, sai ya bi shi da gudu haka nan ya ce tsakiyar Banu Isra'ila dutsen ya tsaya. To akwai sanda ga hannu ne, ya kwakwaɗi dutsen, an ce har abada akwai alamar wannan bugun da Annabi Musa ya mai ga jiki da shi dutsen. Ya kwakwaɗe ɗauki kayan yassa suka gan shi lahiya lawaki. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku dawama akan jin tsoron Allah. Ashe ka ko akwai imani, to akwai kuma buƙata a ji tsoron Allah. Mai kyau shi ake cewa ka dinga wanka da tsafta da shafa turare. Ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Mi attaqwa? Shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi min haisu yarda la min haisu tarda, in Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu anhu. Abinda attaqwa shine kama horon Allah, abin da Allah ya ce ayi kai, da nisanta horon Allah, abin da Allah da nisanta hanin Allah, abin da Allah ya hana ka nisance shi. Kada Allah ya ganka inda ya hana ka, kada ya neme ka inda ya hore ya ganka bai ganka ba. To kuma taqawan nan kama horon Allah min haisu yarda, ta yadda Allah ya yadda. Ai manzo Allah amfanin zuwa shi kenan, ya gwada muna yadda aka yi Allah shi yadda da kai, ba wai ka bauta ma Allah kan son zuciyarka ba. To da manzo Allah gwada maka attaqwa sai ka yi haka, min haisu tarda, min haisu yarda la min haisu tarda, ta inda Allah ya yadda ba ta inda kai ka yadda ba. Ya ku masu imani, ku dawo makan jin tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, in za ku magana ku waɗi magana sawaban, makatarciya, madaidaiciya. Yusli lakum wa a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wa yaghfir, yusli lakum a'malakum, in kuka tabbata bayan imanin ku akan jin tsoron Allah, kuka dunga magana makatarciya madaidaiciya, to shi ko Allah yusli lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku, ayyata qabbaluha, zai karɓi ayyukanku. Komi yawan aiki, komi kyawun shi, Allah bai karɓa ba, kayi aikin banza. To Allah zai karɓi ayyukanku ya saka muku da alkhairi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku dukkan zunubanku. Ku sani wa mai yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad faza fawzan aziman, wannan ya samu babban rabo, ai nala gayata matsalubi, ya samu iyakan matuƙa abun nema ne. Inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Inna aradna al amanata, mu Allah mun gitto da amana akan sammai da ƙasai da duwatsu, sun kaji tsoro da tausan kansu ba su ansa ba. To menene amanan nan? Yace as-salawatul khams, sallolin nan ne guda biyar, az-zuhr, al-asr, magriba, isha, asuba, wa gairuha, da waninta. Allah ya ce ga takalifanci zai dora masu, suka ce don Allah, Allah mun tuba mu iyawa. Lima fi filiha, to kuma ba wai a yi wahala Allah ka so ba kawai, a'a, wai lada ce da aljanna Allah zai baku.
Wahalar da ya sa ku ba ta banza ba ce, rahama da gafara ke so ya muku. To shi yasa amma duk da haka suka ce ba su iyawa. Allah ya ɗora masu saboda abin da ke ciki na lada da kuma abin da ke ciki in an bari, wanda yake za in ba a yi aikin da ba aka batta, to za a samu azaba. Alas samawati, mun gito da amanan mu ga sammai, suka ce ba su iyawa. Walardi, muka gito da ita ga ƙasai, suka ce ba su iyawa. Wal jibali, da duwatsu, bi an khalaqa fiha fahaman wa nutqan, ya halittan ma sammai da ƙasai da duwatsu fahimta da iya harshen magana. Suka ce fa a bayyana an yi hamilna, suka ki ɗoka amanan nan da muka ɗora masu. Wa ashfaqana minha, suka ji tausayin kansu da tsoron cewa ba za su iya tsare amanar Allah ba. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoron da suka tausaya ma kansu akan ɗaukar ta. Wa hamala hal insan, mutum ɗan sababi shi ko sai ya ce Allah azaman ni ina yi ɗoka. Zakara shehu zai gyara cikin hikima da kuma bayyanar da wijiha ta sufanci. Zakara, Allah ya ambata annahu aradal amanata, ya gito da amana ala jami'i khalqi, ga dukkan halitta ta in ba mutum ba. Famtana minha, sun ka hannu daga ɗauka amana, khawfan min tadyi'iha, dan tsoron tozartar da ita, dan sun san ba za su iya cika haƙƙinta ba, balle su samu lada da rahama, kuma in ba su cika haƙƙinta ba akwai azaba, ba su son wannan, suka ji tsoro. Wa hamala hal insan, sai mutum dan sababi shi ko ya ɗoka. To ya ce a ɗora mai, shi ne aka ce ƙalubale, ƙalubale kaza, ya ce a ɗora mai shi zai iya, to Allah zai ɗora mai ya gani zai iya ko ba zai iya ba. Wa hadhihi al-amana, shehu ya ce wannan amana hiya kullu ma amara Allah bihi aw naha anhu, ay ash-shari'a al-muhammadiyya, shi ne dai kace za ka ɗauki cika dukkan abin da Allah ya hore ka da shi, kuma za ka haɗu ga dukkan abin da Allah ya hana wanda baya so. Wato dai mutum ya ɗauki nauyin zai cika shari'a muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. As-salawatul khams, kamar yadda suka ce, shine salloli biyar, wasu yamu Ramadan, da azumin watan Ramadan, wal hajj, da hajji, wal zakat, da zakka. Shehu ya ce wal amanatu, ita al amanatu, al amanatu, wannan amana da Allah ka nuhi a azaba min zalika, ai ta hi ƙarhin a ce wai sallah, azumi, zakka, hajji, bin umarni da kamewa daga hani, ya ce ya wuce nan. Ai abin da Allah ka nuhi, inna aranal amanata hiya al khilafatul uzma. Mun gitto da gausiya al qutbaniyatul uzma, aka ce mala'iku ku doka, suka ce ba mu iyawa. Aljannu da sauran halittu duka ba su iya, Allah a yahe muna. Aka kirawo aljannu suka ce a yahe muna. Aka gitto ga halittar ƙasa da duwatsu suka ce Allah ba mu ya ɗauka alƙutubaniyatul uzma, mu zama mu ne khalifa ka a cikin halitta, ba mu iyawa. Ya gito da al-khilafatul uzma, shine khilafa mafi girma, al-qutbaniyatul uzma kenan, ala samawati wal ardi wal jibali, ma'ana shi alal malal ala wal asfal, ga halittar sammai da kasai. Arada alal mala'il ala al mala'ika wal hur wal wildan, da ya gita musu al khilafa nan ma aqu haml al khilafati, ba su iya ɗaukar nauyin khilafa ta Allah ba. Wal mala'ul asfal, haka halitta ta ƙasa, kazalika ma aqu, su ma ba samu jin suna iya ɗauka amana da khilafa ta Allah ba. Da Allah ya gita musu fa a baina an ya hamilnaha, suka ƙi ɗaukar ta, wa ashfaqana minha, suka ji tausan kansu saboda ɗauka amana. Wa hamalaha al-insan, shi ko mutum Adamu kenan, ba'da ardiha alai, shi ma gitta mai an kai ka iya, ya ce ƙwarai ku in ma akwai ƙari a ɗora mai ya Allah, yana iyawa. Adamu kenan ya ɗauki amanar nan bayan gitto mai da ita. Innahu, ka mutum, kana ya zamo zaluman, mai yawan zalunci li nafsihi, ga kai ne, bai ma hamalahu, akan ce ya ɗauki Kano ba gammo, ya zalunci kai saboda ɗaukan nauyin nan. Kaga ba a ce zaliman ba, ce zaluman, sigatul mubalaga, mai tsananin za to duk zalunci ka koma kanka kake zalunta, ai ka zalunta kenan.
Ya cuci kanshi da kanshi, jahulan bihi, kuma ya zamo mai tsananin jahilci. Dukkan mutum kaga yana son abu, to tsammanin akwai alkhairi ciki ne, in ya gane sharri ne gudu zai yi. To kaga ya ɗauki khilafa. Kuma shi ɗan adam, in Adamu na iyawa, ɗiya ne ba su iya tsare amana. To shi ko in ba tsare amana ba, wata an kai, ashe kaga sun dokan maka su wata jahannama ne. Zaluman jahula, shi ma jahula sigatul mubalaga. To amma ya koma ga tafsirin da Shehu ya kawo kuma na gaskiya ne cewa khilafa aka bi. Yace al khilafatu la takunu illa fi bani adam, zama khalifa Allah bai yiwa ya kasance sai cikin banu adam. In mun duba duk abin da ba Allah ba, ai hidima yake wa mutum. Su kansu mala'iku duk da tsalkinsu da zaɓarsu, ai khadimanka ne. Su ka kiyaye iskanka wanda haka sha, su ka kiyaye inda kake gani, inda kake takawa, abincinka, ruwanka, komi naka, mala'iku ke wannan hidima. Kaga to ana gawa makhadimi da mai gida. La yaslu lil khilafati anillah illa al bashar, ba mai kyautatuwa ga zamowa khalifa Allah sai dan adam. Duk da abun da a cikin wasu mutane na shiririta, to dai dan adam shi kaɗai ke ɗaukar nauyin zamowa khalifa Allah. Shehu ya ce fihim quwwatun ruhaniyatun wa quwwatun jismaniyatun. Su mutane suna da ƙarhi na ruhi, sannan suna da ƙarhin jiki. Fa bi tajammu'il quwwatayn ataka hamlul khilafa, saboda haɗuwar ƙarhin nan guda biyu, ruhi da jiki, da aka suka samu ƙarhin ɗaukar khilafa daga Allah. Faƙala Allah ya ce innahu aradal amanata, ya gitto da amana. Menene ita ce? Wahiyal qutbaniyatul uzma, ai al khilafa. Ya gitto da qutbaniya mafi girma, ita ce zamowa khalifa Allah a bayan ƙasa. Alal malail ala, ga halittar sama, wal asfal da ƙasa, fa a bayyana an ya hamila, suka ki ɗauka amanan nan, wa ashfaqar minha wa hamala al insan, ai al khalifatu, shine khalifa na Allah ya ɗauki nauyin wannan khilafa din. Innahu, shi mutum da ya ɗauki khilafa, a ce kai ka yadda kai ne khalifa Allah, komi ɓaci a tambaye ka, kana zaluman, ya zama mai yawan zalunci, har ya cuci kanshi cikin cuce-cuce. Fi tawilil awwal, a tawilin farko can, sifata zammin da zaluman jahulan, sifofi ne guda biyu na zargi, wanda dai wurin cuta ya koma kai ne yaka cuta. Ai shi azzalum wanda yake cikin jahilci har ya jahilci abun da yake sharri ne gare ya jajibo ya kawo gida. An ce wai ko samu alheri ya kawo gida murna aka yi. To wai sai kare ya ta yi, sai ya ɗauko wata jikka saboda ganta busun busun da maskin mai. Ko da zo an ka buɗe sai ga kanun kura ne ya ɗauko, duk sai gida an ka wace. Haka ya ɗauko sharri an wace. To shi a jahulan da ya san kanun kura ne da bai ɗauko shi. Wa fi tawil al-akhir, amma cikin tawili cewa amanan na ana don al-qutbani uzma al-khilafa sifata madahin, ayyabo ne ake yi, ayyabo ne. Innahu kana zaluman jahulan, khalifa ya zama baha wa gaba. Khalifa shi mutum wato dan Adam ko kuma shi Adam wanda ya zama khalifa Allah. Innahu kana, ya zamo zaluman mai yawan zalunci, jahulan mai yawan jahilci. Falawla zulmuhu, Shehu ya ce ba dan zalunta shi ba, ma asa, da bai sami Allah ba. Walaula jahaluhu, ba dan jahilci shi ba, ma nasiya, da bai manci ba. Zaluman ya zama mai yawan zalunci, li khuruji, dan fitar shi an ɗauƙil bashariyati, daga zamowa ta mutum. Kai ka zamo khalifa Allah cikin mutane, to kai wane ne? Kai mine ne? Kai ma mutum ne. Ah, to ya za ka zamo khalifa cikin mutane, kai mine ne? Kaga ya hita daga zaman shi mutum, ya ɗauki sifar rububiya ya samu kai shi. Falawla zul na'am ila al-ittisab bi sifatir rububiyya, zuwa ga sifantuwa da sifofin ar-rububiyya, sawa da hanawa, kulawa da shiryawa da kimtsawa. Wajahula, ya zamo mai tsananin jahilci, ai wato ya zamo arifan billahi, ya san Allah, sanin shi da Allah ya sa ya jahilci komi da komi.
Ja alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Duk inda Allah ya bayyana to ai kuma komai ya bace. Kaga ko Annabi Musa wurin ganawa aka ce mishi da kana ganawa da Allah ya kaji ina Musa yake cewa an Musa kuma ana magana Allah ya bayyana ka ce Musa. Ta ai babu Musa, babu wuta, babu komi illallah. Kuma shine ma'anar la ilaha illallah, ba komi ba kowa matabbaci sai Allah. To tunda ya san Allah to ya jahilci komi da komi. Ha, yanzu ka yankan ƙarhin ka ya baka, ai baka ga Allah ya baka ba. In ko kaga Allah ya baka ba dan ƙarhin ka ba, to kaga Allah. Iyaka take da kuma shine sanin Allah, shine ganin Allah, shine komi. Ka yadda cewa Allah shi ka yi. Akwai wani sarki da ya ce ya tara shehunan mu sai sun ga mai mi'ar tarbiyya da aka ce ana yi, sai an gaya mai mi'ar tarbiyya. Allah ya sa akwai Malam Hadi Katsina, ya daga hannu ya ce wato ranka da abin da a tarbiyya wanda muka sa mutane su gane, su gane ba mai yi sai Allah, ba mai halitta sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Shi a tarbiyya ce, iyaka tarbiyya kenan. Haka ya tabbata ga zuciyarka, to shi aka gane la ila ba komai, la ilaha, ba komai sai Allah. Ce to duk da haka dai shi bar ƙasa ta, shi da nuhi ne ya kai shi gidan yari malamin. To tun na haka ne shi da ya bar ƙasa ta. To shine Shehu ya ce jahulan mai yawan jahilci, saboda da ya san Allah sai zan bai san komai ba sai Allah. Arifan billahi, ya zamo masanin Allah, hatta jahila kulla ma siwahu, har ya jahilci duk abun da ba Allah ba. Wa jahila kun hazata, kuma sai ya jahilci mi a haƙiƙar zatin Allah. Yanzu ko da mai cewa ba a ganin Allah, ainihi ne ka ga haƙiƙa abun da Allah ba ka da na'urar ganin wannan abu, ba ka da na'urar ganin wane ne menene Allah. Wa ma rabbuka ya Musa? Musa ga wani mi'a uban kun zati ya ka tambaya shi Fir'auna, sai ce wanda ya halicci sammai, wanda ya kasai. Ya ce a ba shi ba, haƙiƙa kun zati. Ya ce na kai na kun zati, ko ni ban san shi ba. To kaga ya jahilci komi sai Allah. To ka san kun zati, kuma ya jahilci kun zati. Innahu kana jahulan, jahilci yayi kabri, abin da ya sani da ya ɓace. Yanzu wanda ya bayyana gare bai san kun haƙiƙatihi ba, da haka ya zamo jahulan, jahilcin ya ƙara, ya jahilci halitta kuma bai san kunhu zati ba. Aljahlu billahi, jahilta Allah, kama kala Shehu Tijani radiyallahu ta'ala ce jahalani, jahilci ga Allah jahilci biyu ne. Jahalun an martabata uluhiyatihi, jahiltan martaba uluhiyya, cewa Allah shi kadai aka bauta mawa. To in ka jahilci haka nan, to ka zama jahilcin martaba Allah ta uluhiyya. Shi ko wannan almustawjib li hulul sabibina, wanda ka wajabtar da dawwamat wannan jahilin cikin wuta. Kowa abba ya san martaba uluhiyya ba, to dan wuta ne. Wa jahalun, to akwai kuma jahilta bi kunhi zatihi, da haƙiƙan mi zatin Allah, min haisu ma hiya hiya, ta inda zati take zati. Almujib li khulud sahibi bil janna. Shi ko wannan in dai kasancewa jahilta mi'a Allah shi aka san Allah, to kai da aljanna ne. Ha, yanzu misali mutum ce ya kai ina wasa da raina, ai dole in kare raina. A'a, to mi an ran naka faɗa man, ranka wani iri ne? Tsoka ce, jini ne, jijiya ce, ƙashi ne? Babu wanda ya san rai ne. In ma an ce to bar a yanki a wahe ciki ne a garai, kame a gama yanka rai ya tsere ya tafi ya tafi. In ma ciki an ka fara wahewa, kame a wahe a ga inda yake, ko cikin hanji ko cikin tumbi, ran ya tafi ya to me an rai? To kai ka ce ina kula da raina, to ina ran naka yake? Kila ma wurin kula da ranka faɗa cikin mutuwa. To idan baka san ranka ba ka hankura, to ka hankura da jahilta mahaliccin ranka. Baka san Allah ba amma ka san halitta Allah, to ya ishe ka, kana ganin aikin Allah, wani bi ma kai zai ma aikin. Wanda ya ce mutum bai san halin Allah ba sai ya kashe mai uwa. Allah zai kashe maka uwa, kana sanin Allah fa'alul lima yurid. Ko wani abokinmu da aka zo aka yi haɗarin mota, ɗan ustazu da Muhammadu Ya'u da Adamu Rabi'u suka rasu, ce kai, wato baka sanin Allah fa'alul lima yuridu ne sai yayi ma.
Shi matasa wanda ana cikin buƙatar su, Allah fa'alu lima yurid, to sai Allah ya yi maka ma yurid, za ka gane lalle baka san halin Allah ba. To shine ranka da yake baka da komi da ya kai shi, kun baka wasa da shi, amma baka san ko menene ba, baka san inda yake ba. To tun da ka haƙura, to ka haƙura ga cewa baka sanin haƙiƙan mi'a Allah. In kana so sanin Allah, lura da halitta Allah da ayyukan Allah, ko wanda ya ma ko wanda ya ma wani. Sai wani an yi rasuwar ta zo ga bala ya ce Allah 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 Allah, wato Allah ɗaya kai haka, to ya isa ka san Allah ya fa'alu lima yuri. To duk wanda ya kai haka cewa ya jahilci haƙiƙar zatin Allah, to wannan ɗan aljanna ne. Faman jahila martabatul uluhiyya fa huwa kafir. Wanda ya jahilci martaba uluhiyya, zaman Allah abun bauta, ya haɗa Allah da wani ga bauta, ya zama mushriki, fa huwa kafir, ya zama kafiri. Wa man jahila kun hazzati, wanda ko ya jahilci haƙiƙar zati ba'da ma wasala ila hunalika, bayan ya kai, ba an ce wusuli ba, to kai wusuli, ka kai ina, ka gane Allah, to ina Allah yake, mi a Allah, ba ka sanin abun da Allah. To kuma shi shehu ya ce ashe dai ba wanda ya sa Allah kenan, ba masani, kowa jahili ne. Da aka sifofin Allah, ilimi, kudura, irada, to na Allah ne. Kai ko ka ce kanka masani, to baka san Allah ba. In ka ce baka mai kudura da irada, sai abun da an kai da kai, mika hannu baka iyawa, tashi tsaye baka iyawa, sai an ga dama, ashe baka da kudura. Allah shi adda ilimi, Allah shi adda kudura, Allah shi adda irada, Allah shi adda komi. Yace bayan mutum ya sadu ilahu nalika can, kuma ya jahilci haƙiƙar zati, waje ala azajahu an idrakihi huwa idrakuhu, kuma ya san cewa rashin riska haƙiƙa Allah shi aka riska haƙiƙa Allah. Wa jahalahu bi haqiqati kunhi dhati huwa ilmuhu bihi, fa haza huwa al-khalifa. Kuma ya jahilci, ya riski cewa jahilta shi da haƙiƙa abunda azzati, to shi ai ya san abunda azzati. To wanda ya kai haka, fa haza huwa al-khalifa, to wannan shi a khalifa Allah subhanahu wataala. Ya san ba ya da komi, ba ya da rashin, ba kowa, ba komi sai Allah. Kuma shi ne ma'anar la ilaha illallah. To Muhammadu Rasulullah, ko kayi wa Allah alƙawali cewa za ka gudanar da rayuwarka kaf bisa ga jagoranci na Annabi Muhammadu da koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammadu Rasulullah. Zalumun khalifa wanda ya kai wannan matsayi ya cika zalunci, saboda ya ɗauki siffar rububiya yana so ya zama shi a khalifa Allah cikin bayin Allah. Jahulun, mai yawan jahilci, saboda ya jahilci halitta kun bai san kun zati ba. Ai ma'anar wannan zalumun jahul kharijun an ɗaukil bashariyati, ya fita daga yankin, daga yanayin cewa shi mutum ne. Muttasifin bi sifatin rububiyya, yana mai sifantuwa da sifofin ar-rububiyya. Jahilun bi kunhi zati, kuma yana mai jahilta haƙiƙan mi azzati, li'annaha la nihayata laha, saboda ba ta da iyaka. Duk abin da zaka ce ka san shi, to duka duka in an tara shi ka san shi zahiran wa baɗinin. To shi haƙiƙatu zati, kunu zati ba ta da iyaka. To kai ko komi naka na da iyaka, to a za ka sani abin da bai da iyaka kai da adda iyaka bai yiwa. Walam yasil ilaihi illa ba da an faqada nafsahu. To kuma wani abu, ba ka saduwa ga Allah sai ka rasa kanka. In kana ganin kai kabba kanka, ai baka yadda da Allah baka ba. To ba ka yadda da Allah ya baka sai ka yadda da cewa ba kai kabba kanka ba, ba wani ya baka ba, Allah ɗaya ya baka. To sannan ka san Allah ka bayarwa. Amma in kana gan cewa ba don Allah ba ko don ƙarhinka, to kuma ina magana Allah, ba magana Allah. Amma sanda ka tabbatar da cewa babu wanda ya isa sai Allah, to ka gane Allah. Amma kana gana ko suwa da suwa da suwa ne, ko kai ka isa, to baka san Allah ba. To tun ko da ka kai ga Allah babu ka, to wa kai ga Allah kenan? Wa kai ga Allah kai, to kai babu ka. Ka gane cewa babu ka kai ga unhwanin kanka, to balle wani kai da adda abun, kai da abun, ka gane cewa babu ka sai Allah. Abun da kai In ma alheri ne, in ma mene ne, Allah shi ya kaddara haka nan, kuma cikin ikon shi an kai, kuma da yadda ta kuma kai shi yayi. To kai na kake? To balle wani. To tun da kai da kai can ba kai ba sai bayan ka mutu, to za ka gane mataccewa ya sani. To tun da matacce bai san to wa ka sani? Baka san kowa ba. Haka nan ashe ba wanda ya san Allah. Amma sanin Allah na shine kunhu zati. Ce baka sadu da Allah ba sai bayan ka rasa kanka. Shehu ya ce ya rabbi kaifal wusulu ilaika, Allah to ya za a sadu da kai kenan, tun da ko da za a tai wurinka babu mutum, balle wanda ba mutum ba. Shine ya ce walam yasil ilaihi illa ba da an faqad nafsahu. Ya rabbi kaifal wusulu ilaika, Allah a za a yi a sadu da kai? Yace kashe kanka taho. Eh, kashe kanka to taho. To in ka mutu wa zai zuwa? Babu wanda zai zuwa. Yace alqi nafsaka wa ta'ala, jehar da kanka taho. In ka jehar da kanka ka taho to shikenan. Wato sanda ka gane ba sarki sai Allah, an ji Bahaushe, duk dubarar ka ta ƙare, kai tawakkuli ga Allah sai Allah ya biya buƙatarka. Shine jehar da kanka taho, bari ganin kai kai ban mai iko na. Kuma sannan in ka shiga cikin halin kakanika yi, ai wayo Allah haka cewa ba ka kiran wani wayo Allah, to dubara ta ƙare. To in kai jehar da kuwa wayo Allah, ka faɗi Allah da gaske, shi ko Allah zai ce maka na'am. Ce washi na'am shine sai hidda kai daga cikin matsatsin da kake. To kuma za a kai in ba ka matsu da ka watsar da kowa ba, to Allah sai ya ƙyale ka, kai ta kame kame, ka kamo wannan, ka kamo nan, ka kamo nan, don da ka kama sai zama ka waya wuta, sai ka yarwat, ka koma ka sheka, ka kama wannan zama waya wuta, ka je wat, sai ka gane ba komai shi, to ka saki komi, to Allah gare ka nake ci, to hakocin kai ne ka kame kame, sannan Allah ya cece ka. To abin da adda wuya shine ka ga cewa ka yarda da cewa ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai raya sai Allah, har kai kanka ka bar ganin ƙoƙarinka, to wuya gare. Shi yasa za ka shiga masallaci a baka salati kai dubu kaza, a baka cewa ka bar magana da kowa, ka yi ƙoƙari ka bar cin haram, ka yi ƙoƙari ka bar zama cikin ka ya shaƙe da abinci, ka yi ƙoƙari ka bar kaza, ka yi ƙoƙari ka bar kaza. In zuciyarka ta yi tsarki, Allah ya kane ka ne a zuciyarka, to sai ya shahe komi, sai za ba ka ganin komi sai Allah, ba ka dogara ga kowa sai Allah. Amma muna cewa la haula wala quwwata illa billah, amma ba mu barin yan dubaru hadda na sharri zan saboda cimma manufarmu, ko ba mu cin mata. Amma in ka ce la haula wala quwwata illa billah, ba ƙarhi ba dubara sai da Allah, to ban mu Allah. To amma ina shedan bai bari, nafsu ba ta bari, duniya ba ta bari, ga sunan. To shine sai ka shiga hannun wani, ka shiga ɗariƙa, kai tarbiyya, zuciyarka ta yi tsarki, sai ya zama Allah na zuciyarka ko da yaushe. Kai wani bai isa ya tajalli gare ka ba, balantana ya raba ka da Allah. Ya ce jefar da kanka zo. To Shehu ya ce mamaki alƙaita na saka kabla an tatiya ba kai ba ta alamuhu, kahin ka zo wurin Allah ka jefar da kanka, ka kashe kanka balle saura. To a za ka san Allah? Ai ba ka sanin Allah kenan. Ma hunalika man ya'lamuhu, ba wanda ya san haƙiƙa kun zati, wanda shi ya san Allah ƙarya ya kai. In ko ya ce gaskiya ne, ya gaya maka mi an ran shi, sannan ina yake. Ko da an ne wata magana ta banza, wai an ce Allah ɗaya sai inda rai yake, ya ce ito gaskiya ne, amma dai a kiyaye kai ka a kace shi, in an kace kai ana gane inda rai yake. Ka kamar ya yi hankali, to amma mutum nawa ya mutu da kai ne, da kan da komi kuma ya mutu, to ina ran ya tafi? In ya ce sai an kace kai a gane rai. To haka haza huwa al-jahl alladhi huwa al-ghayatu fil jahli. To wannan shine jahilcin da ya kai matuƙar jahilci, inda mutum ko kai ne bai sani ba. Wa huwa maqamu madhin fi hadha al-wajh. To shi wannan jahilcin muqami ne na yabo a cikin wannan huska. Falaula zulmuhu ma asa Adam, ba dan zaluncin dan Adam ba da Adam bai sabi Allah ba. Laula zulmul khalifa ma asa Adam, ba dan zaluncin khalifa ba da Adam bai sabo ba. Walaula jahaluhu ma nasiya Adam, ba dan jahilcin dan Adam ba da Adam bai mance ba. Walakin sai dai lamma kana zaluman, da dan Adam ya zamo mai yawan zalunci, a sa Adam, sai Adam ya sabi Allah.
Wannan sai kuma sai ya manta da cewa Allah ya ce kada ya ci ici. Kaifa la yansa? A Shehu ya ce to kai kana mamaki ya za a yi Adamu bai manta da cewa an ce kai ya ci ice ba, wa huwa alimun billah, ya ko riga ya san Allah. La
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.